Shiryar da mu. Malam ya ce ilam, ka sani, hudita, Allah ya shiryar da kai. Anna afdalal minan, lalle mafificiyar baiwa shine Allah ya baka ilmun, ilimin da yuzilu shakka, zai gusar maka da shakka an ka gare ka, wadaran da kuma tsatsa. Wa yakshifu alhaqqa, ya yaye maka gaskiya, lidil qulubi, ga ma'abuta zukata masu kyau. Wa yusilul abda, sannan ya sadar da bawa, ilal matlubi, zuwa ga abin da mutum yake nema. Ya'ani shine anna minanillahi alal ibad kasiratu, baiwar da Allah ya ga bayinsa tana da yawa. Wa afdalu ma manna Allahu ala abdihi bihi, mafi baiwar da Allah ke ma dan adam ita, wa huwa al-ilmu nafi, shine ilimi mai amfani. Idan Allah ya taimake ka ya baka ilimi, ya zama ilimin yana da amfani, ita ce baiwa mafi girma a duniya. Wa alamatu kaunin ilmin nafi, shine kasancewan ilimin yana da amfani, alamar sa ma zakartu, abin da na ambata, minan nazmi, na tsari, shi annahu yuzilul qalbi shi aini, shine gusamma da zuciya abubuwa guda biyu, wa huma ash-shubuhatu wash-shahawatu. Akwai shubuha, sannan akwai sha'awa. Duk ciwon da zai damu dan adam a zuciyarsa bai wuce abubuwa guda biyu ba, in ma ciwo na shubuha ko ciwo na me, na sha'awa. In mutum kaga ya fada zina, ya zama dan luwaɗi, ya zama mashayin ƙwaya, yanzu wani ciwo ne ya kama shi? Ciwo ne na sha'awa. Eh, in kaga mutum ya karkace wa tafarkin Annabi Muhammad, ya ji yaron goma wata aƙida wacce take saɓanin tashi da ta sahabbai, yanzu ciwo ne na shubha ke damun shi. Wayannan kuma dama su ne ai bala'in dan adam a rayuwa ko? To Allah ya baka ilimin da zai gusar maka da ciwo na shubha da ciwo na sha'awa, to shine zaman ka lafiya. Shi yasa wani zaka ga ya kuɓuta daga ciwo na shubha, gashi yana kan tafarki na Annabi da sahabbai, amma kuma yana fama da ciwo na sha'awa. A daidai lokacin zaka iya samun shi shine zina, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Fashubuhatu turithu shak, ita shubha ita take haifan ma da mutum shakka, shubha. Washahawatu tirusu darar alqalbi, ita kuma sha'awa ita take haifar da tsatsar zuciya, wa qaswatahu, da kuma bushewar zuciya din. Wa tuthabbitu albadna, sannan ita take sa jiki ya dinga ja baya an ta'ati, dangane da duk wani aikin da Allah ya ce ai na da'a. Yanzu ba akwai wanda Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim ba? Akwai tsatsa a zuciyarsu saboda abin da suke aikatawa. Annabi ya buga misali ya ce innal abda idza aznaba dhanban, idan bawa yayi zunubi in bai tuba ba, sai a daga baki a zuciyarsa. Yanzu ba ga kuna ganin sababbin kwanuka ba? Wayannan kwanukan dan Allah da suke da tsatsa, dare ɗaya suka yi tsatsa ko hankali hankali suka fara? To haka saban Allah yake, kana yi baka tuba ba sai ya daga baki. Kamar yadda kake ganin bakin kwanan nan, kwanan nan duk da kake gani da tsatsa, da sababbi ne kalkal. Wataƙila ma in wani ya shigo unguwa, in ana so a gane, sai a ce in ka zo unguwa, gida mai sabon kwano nan ne gidan. Amma a hankali a hankali sai an waye gari sai kaga ya koma ya tsatsa ga baki ɗaya. To saban Allah haka yake jawa mutum, kaga ya zo ya lallabe zuciyarka, ya yi mata tsatsa a hankali a hankali in ba tuba, har sai an waye gari duk abin da aka ce saban Allah ne zaka ga ku ne yan gaba gaba. Da an ce aikin da'a ne ga Allah, sai ga ku ne yan baya baya, baka iya. Fal alamatu ilmun nafi, fa alamatu ilmun nafi annahu yuzilu hadain al mardain, shine ya gusar da wayannan ciwon rashin lafiya guda biyu, al'azimaini, masu girma. Wa yajlibu lil abdi, sannan ya janyo gabawa, fi muqabalatihi ma shi'aini, a muqabilin wayannan abubuwa guda biyu, wa huma suni al yaqinu, shine tabbas, alladhi huwa diddu shukuk, wannan shine kishiyar kokonto. Asani, na biyu, wal imanu tam, ilimin zai baka imani cikakki, al muwassilul abd li kulli matlubin, wanda zai sadar da bawa ga duk abin da bawa yake nema. Al musmiru, wanda yake wato bayar da 'ya'ya na amfani, lil a'malis salihah, ga aiki mai kyau. Alladhi huwa diddul lishahawat, wanda yake shine kishiwa ga sha'awa. Fa kullama izdada al insanu min al ilm an nafi, duk lokacin da mutum ya ƙara wajen samun ilimi mai amfani, to hasala lahu kamalul yaqini.
Kamala ta yaqini sai ta ƙara cika. Ai jiya mun yi magana akan matakai guda uku ne yaqini ko? Akwai ilmul yaqini da kuma ainul yaqini da kuma mai haqqul yaqini. Wa kamalul irada da kuma kamala ta cika. Wala tatimmu sa'adatul abdi illa bi ijtima'i hadain al-amrayn. Bawa kuma ba zai taɓa samun cikar arziki ba duniya da lahira sai in waɗannan abubuwa sun cika. Wa bihi ma tunalu al-imamatu fi ad-din, da waɗannan ne kuma ake samun shugabanci a addini. Qala ta'ala, Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Mun sanya su sun zama shugabanni suna shiriwa da al'amarinmu lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinuna. An gane, sun kasance suna da tabbas akan ayoyinmu. Wa darajatul yaqini thalathatun, daraja ta yaqini uku ce. Kullu wahidatin a'la min al-ukhra, kowace tana gaba da wata. Akwai ilmul yaqini ko wa ainul yaqini, sannan wa haqqul yaqini. Fa ilmul yaqini ka ilmin al'ana fil jannati wan nar, kaman sanin da muka yi akwai aljanna akwai me. Wa ainul yaqini idza warada an-nasu al-qiyama, ainul yaqini kuma idan mutane suka gangara ma filin alqiyama, wa uzlifatil jannatu, aka guso da aljanna lil muttaqina ga masu tsoron Allah, wa burzatil jahim, aka fito da wutar jahannama kiri-kiri lil gawina ga wanda suke batattu. Fara'ahu ma qabla ad-dukhuli, yan aljanna suka ga aljanna kafin su shige ta, yan wuta suka ga wuta kafin su shige ta. Mu dai Allah ya sa ko mu tsanta kada mu ji. Dan akwai wanda Allah ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha, wa'inda kalmar mu ta yabo ta gabata gare su kan an nisanta su daga wuta. La yasma'una hasisa, Allah ya ce ko motsin ta ma ba za su ji ba. To mu dai Allah ya sa ko motsin ta kada mu ji. Wuta ma Allah ya sa ko motsin ta kada mu ji. Wa hasilu zalika wa haqqul yaqini idza dakhaluhuma, idan suka shige su. Wa hasilu zalika, abin da ke tabbatar da wannan, annal ilma, lalle ilimin shajaratun bishiya ce tusmiru, da take wato haifar da 'ya'ya masu amfani, tusmiru kullu qawli hasanin wa amalin salih, tana bayar da fa'idoji na 'ya'ya na magana mai kyau da aiki mai kyau. Wal jahl, shi kuma jahilci, shajaratun tusmir kullu qawlin wa amalin khabith, itaciya ce da take bayar da 'ya'ya na duk wata magana mummuna da kuma aiki mara kyau. Shi yasa duk al'ummar da ake so a bautar da su, to ba a ba su dama su yi karatu. A bakku da jahilci, to ita ce hanyar da zai a zo a bautar da ku. Nan garin yanzu an ban labari akwai wata tana zuwa, wai sai ya dace ko jikan ma'aiki ce ko wace ce ko wace ce, saboda rashin mutunci wai haka za ta zo tana bayani, wai tana zuwa wai annabi ya tsotsa a bakinta ko ta tsotsa a bakin annabi. Sannan ba wanda ke mata musu a nan garin, ba wanda ke mata musu. Inda mutane sun san annabi da girman annabi, yaushe za a zo ana irin wannan rashin mutunci cikin mutane? Ai bai yi wa ai. To tunda mutane ba karatu suke ba, jiya ba mun ba da misali ma, in ban da rashin hankali, kai yaushe annabi ya taba zuwa Najeriya ballantana a daji a Yawuri wani ya ce maka ya ga sahun taguwar annabi, kuma wai ana zuwa wai za a tafi kallo, wai an je ganin sahun taguwar annabi a Yawuri. Akwai ran da jirgi ya kife da mutum wajen 20 suka mutu. Ciyaman ɗin ya zo ya magana ya ce wannan abin da ake bai dace ba, saboda tururuwa ake yi ana cika jirage wai za a haura a ji a ga sawun taguwar annabi a daji a Yawuri ba. Ya yi magana, ciyaman ɗin aka ce ka gani ɗan izala ne wallahi. Wallahi malam abin ba daɗi wallahi, jahilci. Saboda haka dole mutum ya tashi. Mataki uku ne: ka zama malami in biyuwa, ka zamanto kana saurari duk inda ake wani karatun addini ka je ka zauna. Sannan in za ka yi abu ka nemi masu ilimi, alaga ta malam ya ake yin kaza, to za ka kuɓuta in ka tafi lahira. Amma ba ka yi karatu ba, ba ka zuwa sauraron karatu, in za ka yi abu ba ka tambaya, wallahi kana cikin matsala. Allah ya kiyaye. Shi yasa kuma in ba da awar wannan karantar da sunnar annabi sallallahu su ita kaɗai ne aka damu dare da rana sai mutane sun yi karatu. Amma ba haka ma mafi yawancin mutane ba abin da ya dame su da ai karatu, ko ai karatu ko kada Allah ya sakar ai, wannan ba matsalar su bace. Wa idza kana al-ilmu bi hadhihi al-masaba, idan ilimi yana da wannan matsayin, to fa yanbaghi lil insani an yahrisa, Ya kamata ga mutum yayi kwaɗayi kullal hirsi, dukkan kwaɗayi, wa yajtahida kullal ijtihadi, yayi ƙoƙari dukkan ƙoƙari, fi tahsilihi, wajen yadda zai samu ilimi din. Wa an yudima al-isti'anata, sannan ya dawwamar da neman taimako, billahi, ga Allah, fi tahsilihi, wajen yadda zai samu ilimi din. Wa yabda bil ahammi, idan za ka fara, ka fara da abin da yake shine wanda yafi muhimmanci, sannan fal ahammi, sannan sai wanda yafi muhimmanci minhu, da shi ilimin din. An fahimta? Je mun yi magana akan ilimin lugha, yana da amfani ko? To kai ƙoƙari in zaka fara neman karatu, awwalan kai ƙoƙari ka fara karatun littattafan aqida, ka san Allah. In ka zo ka shagaltu da karatun littattafan larabci, baka san aqida ba, aka tafi lahira, na rantsi da Allah larabcin ba zai ma amfani ba. An gane? To shi yasa na ce ma ɗalibai su shagaltu da abu guda uku: yadda mutum zai fahimci aqida, sannan sai littattafan fiqh, sannan sai littattafan lugha din. Kuma lugha na faɗa na ce duk yadda ɗalibi zai karance ta ya santa, to ka ɗauke ta kayan aiki ne da za su taimake ka gurin fahimta alƙur'ani da sunna, amma ba su ba ne gaya. A gane littafin Allah da sunnar annabi ita ce gaya, shine iyakar makwarar abin da ake nema. Wa min ahammihi, daga cikin mafi muhimmanci shine ma'arifatu usulihi wa qawaidihi, wato sanin abin da ya shafi usul da kuma ka'idodinsa, allati tarji'u ilaihi masail ilaiha, wanda masail suke koma zuwa gare shi. An gane? Masail usulul fiqh, wanda matsaloli suke koma zuwa gare shi in ababan fiqh ne. To mu a nan ƙasar galibi sai dai karanta littattafan fiqhun kadai ba tare da sanin qawaid nawa ba na usulul fiqh ba. Shi yasa zaka iya samun mutum ya karanta tun daga qawaidi har zuwa muktasar, ya karanta lawwali da sani, alhamdulillah yana iya ja a yi fassara mai kyau dan a gaban malami ya koya. Amma saboda rashin usulul fiqh sai ka samu qawaid da dama sun kubuce masa, wanda da Allah ya sa da ya karanci wa'annan littattafan ya ina da qawaid na usulul fiqh, to shi da kanshi idan ya zo kan wata matsala ya san ya kamata ya mu'amalanci matsalar. Sannan ita kanta malikiya tana da usul nata wanda ta gina akan shi wajen guda 16. Ya kamata ɗalibin da yake karanta malikiya ya san usul na malikiya wanda ta gina akan shi. An fahimta yi? Ya san ra'ayi na malikiya, sannan ya san wani ra'ayi ne aka shigo wa malikiya da shi ba nata ba ne. An gane? Yanzu ana karantar da mutane lahallari a matsayin littafin malikiya ko? To ba duk abin da ke cikin lahallari ba ne yake ra'ayi ne na malikiya. Yanzu wa man qata'an nafilata, wanda ya fara nafila ya yanke ta, mai malamin ahlari ya ce ba cewa yu'idu ha abadan ba, ba ka yi faɗa ba? To ka je ka bincika wannan ra'ayin na malikiya ne ko na wata mazhaba ne. Ba zan faɗa maka ko ra'ayin waye ba, ka je ka bincika ka gani. Eh, to sai ka je ka bincika ka gani. Yace fa lidhalika qultu, saboda wannan ne yasa nace faharis, kayi kwadayi, ala fahamika, akan ƙoƙarin fahimtar kalil qawaid, daga abin da yake ka'idoji ne, jami'atul masaili, wanda zai tara maka matsaloli wanda suke shawari waɗanda suke watsatsu koraru, matsalolin da suke a watsa suke. To fahimtar wannan ka'ida sai tattaro maka su, litartaqi, dan ka hau, fil ilmi, a cikin matsala ta ilimi, khairul murtaqa, mafi alherin inda ya kamata a hau. Wa tattafi, kuma ka bi subulal ladhi, tafarkin nan da kad wuffiqa, wanda ake datarwa. Wa hadhihi, wannan fa qawaidun, wasu qa'idoji ne, nazamtuha, wanda na tsara su, min kutubi ahli ilmi, nema daga littattafan ma'abuta ilimi ne, kada hasiltuha, na tabbatar da ita. Da zahumul maula, Allah ya sakawa ma'abuta ilimi azimal ajri, da lada mafi girma. Kun ga bai ce ƙoƙarin shi ba ne ko? Sai ya ce min kutubi ahli ilmi. Kenan shi ma ba da kis ba daga takashi ba ne, magana ce tawa ta ma'abuta ilimi. Wal afwa, Allah kai musu afwa, ma'a gufranihi, tare da gafara, wal birri, da kuma ihsani zuwa gare su. Wa hada, wannan, li'anna ma'rifatal qawaid min aqwal asbabi, domin sanin ka'idoji yana daga cikin ka'ida mafi girma, litashilil ilmi, dan sauƙaƙe ilimi, wa fahimihi, da fahimtarsa.
Wa hifzihi, da haddace shi, li jam'iha al masail al mutafarriqa, domin ka taro matsaloli waɗanda suke mabambanta, bi kalamin jami, da magana wacce take tayi ta haɗe. Da haka ƙa'ida ya kamata a baka ka riƙe. Da an baka ƙa'ida a gidan karatu ka riƙe, to ba za ka sha wahala ba. Da wannan ƙa'idar duk abin da ya to maka da shi za ka yi, da shi za ka auna. Amma in baka da ƙa'ida, to dole ka jira sai iya abin da aka faɗa maka shi za ka faɗa. Za ka zamanto kaman aku. Aku, an san akwaye. Shi aku kuturu ba abin da aka faɗa shi yake faɗa ba, iya abin da aka faɗa shi yake faɗa. To bari mu ɗauki wannan a cikin niyya da zai magana. Allah ka sa mu iya kai ko baiti na 12 ne zuwa na 13 inda lokaci. Da ya ce faslun fasli, wan niyyatu, ita niyya, shartun lisa'iril amal, ita ce sharaɗi ga dukkan raguwan ayyuka. Biha, da niyya ne, as-salahu, wato gyaruwa, wal fasadu, da kuma ɓaci yake tabbata, lil amal, ga aiki. An fahimta yi? To yanzu kun ga wannan ka'ida ce ya bayar wajen abin da ya shafi niyya kawai. Ko ya ce wa hadhihi alqa'idatu, wannan ka'idar, anfa'ul qawaid, ita ce mafi amfanin ka'idoji, wa ajalluha, ita ce mafi girma. Wa tadkhulu fi jami'i abwabil ilmi, tana shiga a dukkan kowane babi na ilimi. Mutum ya karanta littafin wato alwujuh wan nazair ko al-ashbah wan nazair na al-imam Suyuti, da ya zo kan wannan matsalar, ina ganin akan niyya ya fitar da abubuwa sun kai 70 da wani abu abin da ya sama. Sai ya ce fasalahul a'malil badaniya wal maliyya, gyaruwar aiki na jiki da kuma na dukiya, wa a'malil qulubi, da kuma ayyuka na gabbai na zuciya, wa a'malil jawari, da kuma ayyuka na gabbai, innama huwa bin niyya, kawai yana tabbata ne da niyya. Wa fasadu hadhihi al-a'mal bi fasadin niyya, wayannan ayyuka suna lalacewa ne idan niyya ta yi mai ta lalace. Shi yasa aiki guda biyu zai iya faruwa iri ɗaya, amma idan niyyar masu aikin ta bambanta, sai hukuncin ya bambanta. Ana ganewa? Aiki iri ɗaya ya faru a shakalinsa babu bambanci, amma idan niyyar masu aikin ta bambanta, to sai hukuncin aikin kuma ya bambanta. Sai yake cewa fa idan salihatun niyyatu, idan niyya ta gyaru, salihatul aqwal, to maganganu sun gyaru, wal a'malu, da aiki. Wa idza fasadatin niyyatu, idan niyya ta lalace, fasadatil aqwal wal a'malu, da magana da aiki sun lalace. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu, ayyuka suna tabbata ne da niyya, wa innama likulli imri'in, kowane mutum abin da ya niyya shi za a bashi. Eh, to kaga a ƙarƙashin wannan malami sun gina ƙa'idoji da yawa, saboda yanzu wannan ƙa'ida ce, wa inna ma likulli imri'in. To a ƙarƙashin wannan yanzu ya halatta mutumin da ya zo masallaci zai yi sallah azhar, wanda ya samu za su yi sallar la'asar, ya halatta shi yana sallar azhar su suna la'asar ya bi su? Ya halatta ko bai halatta ba? Ba kai sallar azhar ba, ka shigo masallaci ka samu liman zai sallar la'asar, shi zai ja mutane sallar la'asar, kai za ka yi sallar azhar, ya halatta ka bi shi ko bai halatta ba? Mutum ne ya je wani masallaci ran juma'a, shine limami a can, ya yi musu huɗu ba da sallar juma'a, sai ya baro masallacin, sai ya zo wani masallaci ya yi musake masa huɗu ba, sannan zai ja sallar juma'a. Ya halatta abin shi sallah ko bai halatta ba? Eh, ya halatta ko bai halatta ba? Mutum ne ya shigo masallaci, shi yana sallar nafila, kai kana sallar farilla, ya halatta ka bi shi sallah ko bai halatta ba? A yanzu ai na bar shi ne mutane su nemo mana dalili ne. Ya halatta ko? To amma a malikiyan ta ba? Eh, to wannan ka'ida ce ɗaya kenan ko? Wanniyatu, ita niyya, laha martabata ne, tana da martabobi guda biyu. Tattauna irin waɗannan matsalolin shi zai sa idan mutum yana ɗaliban karatu ba zai dinga saurin sakin bakin shi ba ya saki magana.
Sai yayi nazari da bincike kafin ya fito ya faɗe ta. Ihdahuma, ɗaya daga ciki shine tamyizul adati anil ibadati, shine bambance ibada da kuma al'ada. Ana ganewa? Za ku ga ko malam mai Iziya da ya zo maganar ruwa ya karkasa shi, sai ya ce akwai ruwan da yake tsahirun ne mutahhir, akwai ruwan da yake tsahirun ne gairu mai mutahhir. To wancan tsahirin mutahhir sai ya ce yusta'malu bihi fil ibadati wal adati. Nabiyin sai ya ce yusta'malu bihi fil adati wala yusta'malu bihi. Kenan kaga su malaman fiqhu dama sun riga sun san akwai bambanci tsakanin al'ibadatu da al'adatu. Ibada da me? To su kuma mutanenmu ne yanzu tunda wasu ba su da ka'ida na karatu ba sa bambance tsakanin al'ibadatu da al'adatu. To a wannan babin al'ibadatu ita asalinta shine at-tawqif wal hadar. Ba ka yin wani abu da sunan bauta ma Allah sai in Allah da annabi ne suka saka. Amma a babi na al'adatu, abu na al'ada, shi kuma komai ci gaba za a yi sai an samu nassin da ya ce kar ai kaza. To amma sai mutum ya zo ya abu da sunan addini, in ka ce mai ya kawo ma dalili sai ce wai kuma kai ne zaka kawo mai dalili. Ai wannan renin wayo ne ai. Duk wanda ya zo wani abu ya ce wannan abin bauta ma Allah za a yi da shi, to yanzu ba kai ba ne zaka kawo masa dalili, shi da ya zo yayi shi zai kawo ma mutane dalili, wa ya sa shi? Ana ganewa? Wadhalika anna as-sawma masalan, wannan azumi masalan huwa tarku at-ta'ami wash-sharabi wa nahwihima, shine barin cin abinci da abin sha da makamantansu. Lakin taratan yatrukuhu al-insanu adatan, wani lokaci zaka iya ga mutum ya bar cin abinci haka kawai a al'adance, min gairi niyyati taqarrub ila Allah ta'ala, ba tare da ya bar cin abinci ba ne da niyyar ya bauta ma Allah. Fi hadha tarki, wajen barin da yi, wa taratan yakunu ibadatan, wani lokaci zaka iya ganin mutum bai ci abinci ba daga safe zuwa dare a matsayin ibada ga Allah. Fala budda min at-tamyiz bainahuma, to dole sai an bambanta. Yanzu kun ga an samu aiki iri ɗaya, wani tun daga safe har dare bai ci abinci ba, amma al'ada kawai shi ba niyya bauta ga Allah ba, kawai ya waye gari ne ya ji bejin cin abincin, sai ya ki cin abincin tun daga safe hawa, wannan adatan ne. Wannan kuma ya ki cin abinci tun daga safe har dare, amma tun farko me yasa ya bar cin abinci? Niyyar bauta gawa ga Allah. To dole sai ka bambanta. Yanzu tun da niyya ta bambanta, hukunci ya bambanta ko bai bambanta ba? To shi yasa aiki zai iya faruwa sura ɗaya, idan hukunci ya niyya ta bambanta to hukuncin sai ya bambanta. Asani na biyu, tamyizul ibadati ba'daha min ba'din, bambance ibada sashin ta daga sashin ta. Fa ba'daha fardu aini, akwai ibada da take fardu aini ne, wani bai ɗauke ma wani ko wa farduha wa ba'daha fardu kifaya, wani kuma yana ɗauke ma wani. Yanzu duk yadda kake da gata kana da manyan ƴaƴa, ba za ka ce idan lokacin sallah ba to wani kaga kuna da yawa ko to ba ni da lokaci yau, idan lokacin sallah za ka kai sallah kai alwala ka wakilce ni, ban da lokacin yin sallah. Zai yi? Ba zai yi ma, saboda wannan abu ne da wani ba zai wakilci wani ba, ba zai taɓa yiwa ba. Amma sallar jana'iza yanzu idan an gayyace ka baka da uzuri, kana da wanda zaka tura wakilce ka, zaka iya tura shi ko ba zaka tura ba? Yanzu muna zaune muna karatun nan sai aka aiko wani ya rasu. Idan aka samu wasu musulmi a inda suke suka mai sallah, suka mai wanka, suka ɗauke shi suka kai shi makabarta, sun ɗauke mana ko ba su ɗauke mana ba? Akwai abin da wani na ɗauke ma wani shine fardu kifaya, akwai abin da wani bai ɗauke ma wani shine fardu aini. Wa ba'duha ratibatun aw witr, akwai abin da yake rawatib ne ko witri. Wa ba'duha sunanun mutlaqa, akwai wasu sunna ce mutlaqa. Fala budda min at-tamyiz, dole sai an yi bambance. Wa min maratibin niyyati, na daga cikin martabobi na dina na niyya shine akwai al-ikhlas, yin abu dan Allah. Al-ikhlasu, dama al-ikhlasu a yare na lugha shine keɓance abu. Allah ya faɗa a cikin suratu Yusuf, Allah ya ce falamma stai'asu minhu khalasu najiya. Lokacin da suka ɗeba tsammani Annabi Yusuf ba zai ba su ɗan uwan nan su koma da shi ba, Allah ya ce khalasu, kuma sai suka keɓanta. To kaman dama mai ikhlasi ya keɓance ba zai bauta ma kowa ba sai Allah. Ana ganewa? To kullum ina faɗa ma ɗalibai, Ban gushi ba ina maimaita musu. Wallahi kamar yadda masu magana suke cewa kullu shay'in la lillahi to fa akhiruhu inna lillahi. Duk abin da ba dan Allah aka gina shi ba to ƙarshen sa inna lillahi. Ikhlasi. Al-imam Sufyan as-Sauri yana faɗa, ya ce ba abin da ya sha wahala a rayuwarsa kafin ya koma zuwa ga Allah kamar yi makansa tarbiyya ya zai dinga yin abu dan Allah. Wannan abin da kuke gani fa yana da mugun wahala fa. Ya za a yi dinga yin abu dan Allah? To kuma in zuciyarka akwai Allah a ciki wajen yin abinta, kai in ka tashi kai abin da za ka yi, ka bar ma Allah ya nashi. Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, da ya zo, ai san da ya zo akwai malaman da sun fi shi hatta fasaha wajen magana. In ba ka lizimci malam ba ko ka fito daga nan yankin farko za ka ba ma ka gane malam me yake faɗa, saboda tsabar sakwatanci yake. Amma lokacin da ya zamanto cikin abin da muke kyauta da zato Allah malam yake nufi da aikin, har yanzu da ya bar duniya maganganun shi sun fi da yawa wanda suke da rai tasiri. To al-ikhlas, yin abu dan Allah, wa huwa qadrun za'id an mujarradin niyyatin nafsi. Wannan wani gwargwado ne wanda yake karuwa daga mujarradin niyya kawai. Kai niyyar yin abu, eh to niyyar taka wace iri ce, dan Allah zaka yi abin ko ba dan Allah zaka yi ba? To wannan yana da ta'alluki da shi. Shi yasa za ku ga Allah ya yabi Annabi Musa akan wannan cewa da kurfil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Saboda tsabar ikhlasin Annabi Musa ne, saboda yadda ya kai makura wajen yin abu dan Allah. Matsayi na ƙarshe da Allah ke ma ɗan adam a duniya a naɗa ka a ce kai annabi ne. Annabta aka kira shi aka ce ga ta za a bashi, amma ya ce Allah ga Haruna akhi, Allah ga ɗan uwana Haruna. Ya faɗa da bakinsa ya ce Allah huwa afsahu minni lisanan, Allah ya mafi ni fasaha wajen magana, ka aike ni tare da shi. Kai yanzu kowa ne a cikin mu yake makansa adalci, in an ce ga wani abu ka zo ka yi, kawai ga ka ce a'a tsakani da Allah maudu'i kaza da ake so a yi magana akan shi, ni ina ganin a gayyato wane zai tattauna maudu'in nan ya fi ni cancanta akan shi. Da abin da ya cancanta kai da wanda baka cancanta ba dan haɗewa za ka yi, kai kaɗai ka cancanta. Allah ya shirye da mu. Dan haka an mujarradin amal niyyatin nafs al-amal, fala budda min niyyatin nafs al-amal, dole mutum yayi niyya ta shi kanshi ainihin wato aiki, wal ma'mul lahu, da abin da za aikin saboda shi. Wa hadha huwa al-ikhlas, wannan shine ikhlasi. Wa huwa an yaqsida al-abdu bi amalihi wajha Allah, shine mutum ya nufata da aikin sa yana so ya ga fuskar Allah da shi gobe alkiyama. La yuridu ghayrahu, ba yana nufin wani Allah ba. Famin amsalati hadhihi al-qa'ida, daga cikin misalan wannan ƙa'idan, al-ibadatu kulluha, ibada gabaki ɗayan ta, kasalati kaman sallah, fardiha farillata, wa nafilaha da nafilata, wa zakati da zakka, wa sawmi da azumi, wal itikafi da itikafi, wal hajji da hajji, wal umrati da umara, wa umratul fardil kull wa nafilihi da umara wacce ta zama farilla gabaki ɗaya da nafilata, wal adahi da layya, wal hadi da hadiya, wal nuzur da alwashi, wal kaffarati da kafara, wal jihadi da jihadi, wal itqi da yantawa, wat tadbir da gudanarwa. Wa yuqalu, akan ce bal yasri hadha ila sa'iril mubahat, kai wannan yakan tafi ma har zuwa ga sauran abubuwan da suka halatta. Idan nawa bihi at-taqawwi ala ta'ati Allah, idan kai niyya abun ya karfafe ka gurin bauta ma Allah, aw at-tawassul, ko ka sadu ilaiha zuwa gare shi, kal akali wash shurbi, kaman ci da sha. Asalin ci da sha yana babin al'ada ne ko yana babin al'ibada ne? Eh, al'ada ne. Amma niyyarka ta cin abinci sanda za ka ci, idan ta bambanta da wani da niyyar da ta sa cin abincin, sai hukuncin ya bambanta. Yanzu barin zauna in ci abinci yanzu, manufar da ta sa nake cin abincin dan ta bani ƙarfi in tashi in yi wani abu na bautar Allah, haka ne? Bari in ci abinci, abin da yasa nake cin abinci yanzu dan in na gama cin abinci in tashi in tafi kallon ƙwallo ko me ko buga ƙwallon. Yanzu niyyar ta bambanta ko bata bambanta ba? To hukuncin yayi me? Ya bambanta. Sai ya ce wan naumi da bacci, waqtisabil mali da kuma neman kuɗi, wan nikahi da aure, wal watsi fihi da saduwa a cikin auren.
Wa fil amati, haka nan a cikin baiwa, idan qasada bihi al-ifafa, idan mutum ya nufin kamewa, aw tahsil al-walad salih, ko ya nufin samun ɗa na kirki, aw taksir al-ummati, ko yana so ya yawaita yawan al'umma. Wa hahuna ma'ana yanbaghi at-tanabbuhu lahu. To a nan wajen malam ya ce akwai abin da ya kamata a fadakar akan shi. Wadalika anna alladhi yukhatibu bihi al-abdu naw'ani, ko yukhatabu bihi al-abdu, abin da ake magana da shi akan bawa nau'i ne biyu. Nau'ani: amrun maqsud fi'luhu, akwai abin da su ake ka aikata shi, wa amrun maqsudun tarkuhu, akwai abin da su ake ka bar shi. Kuma zaka ga a Qur'ani dama ɗayan biyu ne, ko Allah yana so kai ko yana so ka bari, ko kuwa sai ya ce fa ammal ma'mur bihi fala budda fihi min an-niyyati. Idan Allah ya ce ka yi abu, to wannan wajen yin abu yana buƙatar dole sai ka sa niyya. Fa hiya shartun fi sihhatihi, ita niyyar inganci ce wajen ingancin abu, sharadi ce wajen inganci. Sannan wa fi husulis sawabi, ita niyyar ita ce sharadi wajen idan kayi abu ka samu lada bihi da wannan abun, ka salati wa nahwa. Idan aka ce kai sallah, ka zo kai sallah, amma a zuciyarka ba niyyar sallah kai ba, ya hukuncin yin sallah? Kaga akwai matsala. Wataƙila ba mamaki wani ne ya tilasta ka, kana jin tsoron shi, ya zazzara ido, ya ce dole sai ka zo kayi sallah. To wannan shine abu na farko. Da haka misalin da ya bayar a baya cewa wato za ka iya samun abubuwa da suka halatta asali halal, amma idan niyya ta bambanta sai hukuncin ya saba. Yanzu hawa mashin ko hawa mota, asalin shi al'ibadatu ko al'adatu? Al'adatu ko? To idan yanzu wani ya hau mashin, niyyarsa ta hawa mashin makaranta zai tafi, kuma zuwa makarantar nan bai yiwu sai ya hau mai mashin. Wani ya hau mashin wajen ƙwallo zai tafi, yanzu wannan mashin ya hau, wannan ma mai ya hau. Amma yanzu tun da niyyar ta bambanta, hukuncin ya bambanta ko bai bambanta ba? To dan hannun ka wannan sai ya zama tun da niyyar sa mai kyau ce zuwa ga abu mai kyau, a wajen niyyar yana da lana. Wannan kuma tun da niyyar sa mai kyau ce mara kyau ce zuwa ga abuwa mara kyau, a wajen niyyar yana da zunubi. Da haka da niyya ta bambanta sai hukunci ya bambanta. Wa amma ma yuqsadu tarkuhu, amma abin da ake so ka bar shi, ka izalatin najasati fi sawbi, kaman a ce gusar da najasa a tufafi, wal badani da jiki, wal buqa da waje, wa ka'ada iddiyun alwajiba, kaman ka biya bashin da ya zama wajibi akan ka. Fa amma bara'atu dhimma min an-najasati, amma kuɓutar wato wuya daga najasa, idan azalaha, idan mutun ya gusar da ita, wadiyuni da bashi, idan qada, idan ya biya, fala yushtaratu laha an-niyyatu. To shi wannan ba a shar'anta cewa sai kai niyya. Ana bin ka bashi, ka biya bashin, ko kai niyya ko baka niyya ba, ya biyu. Ko kwa tufafi ya samu najasa ka sai ka wanke, ko kai niyya ko baka niyya ba, ai yawon kwaye. Ko kwa fatabara'u zimmatu walau lam yani. To in abu ya shafi irin wannan ne, bari ne, in dai har ka riga ka bar abun, ko kai niyya ko baka niyya ba, abu ya bu. Ko ka niyya ko baka niyya ba, ka biya bashin da ake banka, bashin ya biyu. Ba za ka biya mutane bashi ba, ana ka banka bashi, sai ka biya ka dawo daga baya ka ce wallahi kai baka niyya ba. A ina wa husulus sawabi alaiha fala budda fihi min niyyati taqarrub fihi hada. Amma samuwar lada akan wannan abun yana da alaka ga wace irin niyya kai kafin kai wannan abun. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To sai wannan ina ganin idan mun karanta shi sai mu tsaya, sai ya zamanto shine na ƙarshe. Ina ganin ko addinu mabniun alal masalih, ko shi addini an gina shi ne akan maslaha, ko fi jalbiha, wajen janyo maslahan, wadar'i da kuma tunkuɗe lil qaba'i, ga abin da yake mummuna ne. To yanzu wa'annan baituka ne kai guda biyu, amma a ciki cin da ya ci ka'ida ce ya cusa abubuwa masu mugun yawa wanda kai a matsayinka na ɗalibi to da shi za ka yi ta'awu. Ya ce hadal asalul azim, wannan asali ne babba, wal qa'idatul amma, da kuma ƙa'ida ga mammiya, yadkhulu fiha ad-din kulluhu, addini yana shiga gabaki ɗaya. Fa kulluhu mabniyun ala tahsil al-masalih fi ad-din wad dunya wal akhirah.
Duka ya gini ne akan samar da maslaha a duniya da lahira da addini. Wa ala daf'il madar, akan tunkuɗe cuta fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Fama amara Allah bi shay'in, duk abin da Allah ya umarni, bai yi umarni da wani abu ba illa wa fihi min al masalih ma la yuhit bihi al wasf, fati akwai a ciki akwai abin da yake maslaha ne ta yadda siffanta abu ba zai iya gamewa akan wannan abun ba. Wa ma naha an shay'i, Allah bai taba hanawa ba ya ci a bar abu illa wa fihi min al mafasidi, face a cikin shi akwai banna ma la yuhitu bihi alwasf, abin da siffanta ba zai iya gamewa da shi ba. Famin a'zami ma amara Allah bihi, to daga cikin abin da Allah ya umarni da shi mafi girma shine at-tauhid, ta Allah, alladhi huwa ifradullahi bil ibadati, shine ta Allah da bauta. Wa huwa mustamilun ala salahil qulubi, da aka tauhidi ya ƙunshi ta Allah ta hanyar gyara zukatan mutane, wa sa'atiha, da kuma yalwata zuciyar, wa nuriha, da kuma hasken zuciyar, wan shirahiha, da kuma wato buɗe zuciyar, wa zawali adraniha, da kuma gusar da tsatsar da ke cikinta. Wa fihi masalihul badan, kai a cikin kadaita Allah ma akwai maslaha ta jikin dan adam duniya da lahira. Wani professor mun yi magana da shi, mun karanta ayar afaman sharaha Allahu sadrahu, faman yuridillahu an yashraha sadrahu, ko a tana mun ayan mana cikin suratul an'am, an gane? To can inda ya je ya ce yadda al-sadrahu dayiqan harajan ka annama yas'adu, ya ce wallahi bai taba fahimtar ayan ba. Bayan mun karanta sai ran da ya je ya hau gidan sama mai hawa 10 a ƙasa, to lokacin ne ya gane duk zuciyar da babu addini cikinta irin yadda Allah yake haɗa ta da kunci da bala'i. Duk irin matakin da kaga mutum ko ya kai a rayuwa, kana bincika zaka ga bala'in da yake fuskanta kuwa. An gane? Saboda haka sai yake cewa wa a'zamu ma naha Allahu anhu, mafi girman abin da Allah ya hani a kansa shine me? Ashirku, shirka fi ibadatihi, wajen a hada shi da wani shirka. Kuma zaka ga duk abin da kai kaɗai ya kamata kai musharaka da shi, da an hada ka da wani to ba a zauna lafiya. Yanzu sarki nawa ake da shi a nan garin? To wani fita a cikin ku ya fita shi ma ya ba da sanarwa, ya ce a matsayin shi na sarkin garin nan, ko kuwa ciyaman nawa ake da shi a local government ɗin? To wani gobe a garin nan ya fita ya ba da sanarwa ya ce shi ma a matsayin sa na ciyaman, ya ga yadda za a ƙare. Ko ya je gidan rediyo gobe birnin Kebbi ya ba da sanarwa ya ce shi ma a matsayin sa na mai girma gwamna. Da an yi haka to an yi shirka da gwamnati ba za ta yafe ba, ko tana yafiya? In ko mutum yana ganin za ta yafe sai ya je gwada ya gani. Ka gani duk inda kake sai sassa an nemo ka. Da gidan rediyon da ya ba da sanarwa da wanda ya ba duk sun shiga bala'i, saboda an yi shirka da gwamna. Ba haka ba ne? Haka ne. Yanzu ana tashi daga karatun nan ka tafi gida, inda kake zama kawai sai kaga wani garjejen ƙato a zaune, matarka ta mashin faɗa, ta ɗauko abincinka yana ɗiba, tana mai fifita, tana danna ƙafafuwansa. Ya za ƙare? Kana ganin shi sai ka ce to baƙo barka da zuwa, baƙo ka zo lafiya, sai ka ci gaba da harkokinka. Shi yasa na rantse da Allah, duk wanda ya mutu yana haɗa haƙƙin Allah da wani ya tafi lahira, to ya tafi da rigima. Billahi allazi ba mahalukin da zai iya warware ta. Allah shi yasa ko ga Ahlus sunna sun damu duk inda suka je, yaya za a yi a sa mutane su bauta ma Allah kar su bauta ma wani Allah. Shine babban Allah sanda zai halicce ka ba wanda ya bashi gudunmawa wajen halittar ka, ya kawo ka duniya ya ce ka bauta masa shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa wajen bauta. Sai an zo ana maganan bautan Allah kai kaji yanzu ya za a yi a ce wai Allah ƙwaya ɗaya za a bauta ma, wai Allah ɗaya. Shi wani ma mamaki yake waya za a ce Allah ɗaya za a bauta ma, sai ya ta lissafi inda su malam wane da su malam wane manya duk a ce wai a watsar da su.
Wai Allah ɗaya za a bauta maka, je ka ta bauta musu. Ai za ka mutu, za ka tafi lahira, kai kaɗai za a sa a kabari. Walaƙad jitumuna furada, Allah yake, kama khalaqnakum. Ko Hassan da Husaini ba rana ɗaya suke zuwa duniya ba? To dole wani ya jira wani sai ya fara fitowa kafin wani ya fito. Shine jitumuna furada kama khalaqnakum. Wa huwa alladhi wallazi huwa fasadu, wanda shi bauta ma Allah da wani Allah banna ne, wa madarratun, kuma cuta ne, fil qulubi, a zukata, wal abdani, da jiki, wa dunya wal akhirah, da duniya da lahira. Fa kullu khairin fid dunya wal akhirah fa huwa min samarati tauhid. Duk wani alheri da ka gani a duniya da lahira, to yakan samu ne daga amfanin bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wa kullu sharrin fid dunya wal akhirah fa huwa min samarati shirki. Duk wani sharri da ka gani a duniyar nan, to wato ƴaƴan itace ne na shirka da Allah. Wa mimma amara Allah bihi, daga cikin abin da Allah ya umarni da shi akwai as-salatu waz-zakatu was-siyam wal-hajj. Zakka, wato sallah, zakka, azumi, aikin haji. Alladhi min fawaidi hada inshirahu as-sadr, daga cikin fa'idojin wannan wato budewar ƙirji, wa nuruhu, da kuma hasken ƙirjin, wa zawali humumihi wa gumumihi, da tafiyar da bakin ciki da damuwa, wa nishatul badan, da kuma jiki ya zama yana da nishadi, wa khiffatuhu, sannan ya zama yana da bai da nauyi, wa nurul wajhi. Bin umarnin Allah na haifar da mutum kaga fuskar sana haske. Kuma ka duba ka gani, ko a cikin mu'mine ne, a cikin mutane, wannan in aka ce maka yana sallah, wannan aka ce maka bai sallah, billahi allazi da kaga fuskar mara sallah kana ganewa, dan zaka gabata da annuri irin na masu imani. Ba haka ba ne? Wasa'atul rizqi, da yalwar arziki, wal mahabbatu fi qulubil mu'minin, da kuma soyayya a zakatan masu imani. Wa fi zakati was sadaqati, a cikin zakka da sadaqa, wa wujuhul ihsani, da kuma bangarori na kyautatawa. Zakatun nafsi, akwai zakka na rai, wa tathiruha, da kuma tsarkake ta, wa zawalil wasfi, da kuma gusar da datti, wa darani, da kuma tsatsa, anha, daga ita zuciyar. Wa daqu hajati akhihi almuslim, idan mutum yana da kuɗi yana fitar da zakka, akwai tunkuɗe buƙatar ɗan uwansa musulmi. To yau babban bala'inmu, galibin masu kuɗinmu sun kama kuɗi sun shaƙi, fitar da haƙƙin Allah wahala yake musu. Allah ya ɗauki kuɗi ya baka, ya ce idan shekara ta yi ka raba kuɗin gida 40, ka ba da ɗaya, ka riƙe 39. Amma wallahi wani in shekara ce bai iya. Ba shi ba ne abin da ke faruwa? Ɗaya fa zai bayar ya riƙe 30 da nawa. Idan kana da naira miliyan 1 za ka yi zakka ma, in ka kasa ta gida 40, abin da za ka ɗauka ka bayar bai wuce 20,000 ba da wani abu. Eh, 22 da biyar. Amma saboda ɗan adam, amma wani yana ganin ba zai iya ba da 25,000 ɗin nan ba. To wannan 25,000 ɗin kuma haka za ta ja mai bala'i. Kana ji kana kallo, za ka fita kasuwanci, a hanya 'yan kwanta-kwanta su haɗu da kai su karɓi kuɗin su bige ka, ko a gida 'yan tashi-tashi su zo. Tun da dama da 'yan kwanta-kwanta da 'yan tashi-tashi su ake fama da su. Wanda za su zo gida su za su ka tashi, in ka ba hanya wanda za su ka zuwa su ka kwanta. 'Yan tashi-tashi da 'yan kwanta-kwanta haka ake ta bama. Wa ziyaratu barakati malihi, da kuma ƙarin albarkar dukiyar, wa nama'uhu, da kuma ci gaban dukiyar. In Allah ya baka, kai ƙoƙari wajen tsara haƙƙin Allah ka gani. Duk abin da zai same ka a rayuwa kai ka ɗauke shi jarrabawa ne. Amma wallahi ka tara kuɗi ka ƙi fitar da haƙƙin Allah, to Allah sai ya turo sun buge ka, sun karɓi sama da abin da ya kamata ka bayar na haƙƙin Allah, kuma ba ladan an tafi lahira. Allah ya kiyaye. Ma fi hadhihi al-a'mal min azimi thawabillahi, tare da abin da ke cikin wannan na ayyuka na girman ladan Allah, alladhi la yumkinu wasfuhu, wanda ba zai iya yiwa ba a siffanta shi. Wa min husuli rida'u, da kuma taman yarda Allah, alladhi huwa akbar, wanda idan ka samu yarda Allah shine mafi girma, min kulli shay'in, daga kowane irin abu. Wa zawali saqtihi, da kuma gushewar fushin Allah. Allah ya faɗi cewa ridwanun minallahi akbar, wato mutum ya samu yarda Allah ya fi komai girma. Shi yasa sahabbai da suka samu yarda Allah.
Kafin su bar wannan gidan na duniya sun samu abin da ya fi kowane irin abu girma. Wa kadhalika shar'a lil ibadihi al-istima'a lil ibadati. Haka Allah ya shar'anta wa bayansa wajen mai haɗuwa don yin ibada fi mawadi'a a gurare ka salawatul khamsi, kaman a haɗa salloli guda nawa? Biyar. Wal juma'a, kaman salloli guda nawa? Juma'a. Wal a'yadi, haka nan idi. Wa mashaa'iril hajji, haka nan wajen aikin haji. Wal istima'i li dhikrillah, haka nan a haɗu dan ayi zikirin Allah. Yanzu haɗuwan mu nan a masallaci mai muke? Ba zikiri muke ba? Dukkan inda za a tara mutane a karar da su, a karantar da su alhalal wal haram, shine zikirin da yafi kowanne. Dan ya zaka ka san ka bauta ma Allah baka san cewa wannan abin daidai ba ne, wannan abin ba daidai ba ne. Ko kuwa wal ilmun nafi, da kuma ilimi mai amfani, lima fil istima'i min al ikhtilati, saboda abin da ke ciki na haɗuwa da cakuduwa, allazi yujibu tawadduda, wanda yake wajabta soyayya. Idan al'umman musulmi tana haɗuwa, wa tawasul ko da kuma ainihin wato tawasul haɗuwa, wa zawal taqatu, da kuma gusar da yayyankewa, wal ahqad, da kuma kiyayya bainahum tsakaninsu, wa muragamati shaytan, da turmuza hancin shaytan, allazi yakrahu ijtima'ahum ala khair. Wannan shi shaytan koyaushe babban abin da yake shine ya za al'umma ta haɗu akan ce wani aiki na alheri. Za ku ga duk inda aikin alheri yake, to nan Allah ya fi jarraba mutane. Yanzu aka ce garin nan wasu masu wata kulab za su kafa, da sun kafa ta sai ga ta ci gaba da tafiya ba tare da samun matsala ba. Amma da kun kafa abu da sunan addini ba nan alheri yake ba, to yanzu nan shedan sai ya zo ya baki baki ya hana komai tafiya wallahi. Ko kuwa yanzu an ce ana ta ƙoƙarin za a kafa hizba saboda maganin abubuwa na gyara waye waye, to yanzu ba aikin alheri ba ne. To billahi lazi yanzu zaka ga shedan ya zo ya baki baki. Amma yanzu da wani abu ake so a kafa na badala, da wanda baka yi tunani ba, da yanzu sun ba abin gudunmawa. Kuma an kafa ana yi ba za a dinga samun matsala ba, tunda aiki ne na ɓanna. Wannan yana ciki. To na daga cikin hikimar haɗuwa a dinga yin sallar juma'a da sallah ta me ta kamsu salawati da sallah ta idi da haɗuwa a mashair na aikin haji. Na farko akwai koya ma al'umman musulmi shugabanci, wanda yana daga cikin matsalar. Yanzu duk wanda za a ɗauko a ce shine limamin masallacin nan, ko shine mafi ƙarancin shekaru a cikinmu, in dai zai zo ya shiga sallah, ko kai baban shi ne kai ka haife shi, to dole ka jira sai ya ruku'u kai, sai ya dago daga sujjada kai. Ba za ka ce to ai wane yaushe aka haife shi ba, billahi allazi bai isa ba, ni zan fara yin ruku'u kafin yayi. Kana yin haka aka je lahira ba sallah, kuma Allah wuta zai saka. Manufa ta farko dan a koya wa al'umman musulmi tsarin shugabanci, cewa daga ran da aka naɗa wane shugabance ku, ko shine mafi ƙarancin ku shekaru, to ai haƙuri a bi shi akan abin da yake ba saban Allah ba ne. Amma dan Allah yau suwa suka fi kowa matsalar shugabanci? Mu mun fi kowa matsalar shugabanci. Eh, yanzu turawan duniya suna mamaki yadda abin ke iya faruwa a harami. Ka duba ka gani idan mutane na tsawafi a harami tare da yamutsewarsu, amma daga lokacin da za a kira sallah kafin a tada iqama, daga zarar liman ya shigo ya ce itadilu sahu sufufakum, za su ga kuma duk inda musulmi suke a haramin an yi sahu. Sun yadda cewa a duk duniya ba inda za ka tara wannan taron na mutane mutum sama da miliyan 3 daga kiran sallah zuwa tara iqama ka sa su su zauna cikin wannan tsarin in ba a tsarin addini ba. Babu. To ga mu da abubuwa na tsari, amma haka mutane ke tamfarin da su. Na biyu shine haɗuwa a irin waɗannan guraren so 5 a sati ko so 1 a sati yana daga cikin dalilan da zai iya sa a san wane wani hali yake ciki. Mutumin da kuke sallar asuba da shi, la'asar, magariba, isha'i, kaga da zaran aka yi sati ana sallah ba a gan shi ba, ai dole za a bincike me ya faru. Yana da amma in dama bai shiga jama'a bai zuwa ba, in ya je ya shiga bala'i, wasan bala'in da ya shiga babu wanda ya sani. To wannan duk yana daga ciki.
Alladhi yakrahu ala alkhair wa husul at-tanafus fil khairati, da kuma samuwar gogoriyo wajen aikin alheri, wannan duka duk yana daga ciki at-tanafus. Wa fi dhalika falyatara fasil mutanafisu waqtida ba'dihim bi ba'din, da kuma a wannan gurin ne ake samun wasu su dinga koyi da wasu gurin aikin alheri. Mu yanzu babban matsalar mu, sahabbai a wajen aikin lahira gogoriyo suke, a wajen aikin duniya sai su daga ma junansu kafa don su samu. Mu kuma yanzu sai zamanto a wajen neman duniya ne muke tanafus, a wajen aikin lahira kuma baya baya ake. An gane? Wata alimu ba'dihim ba'da, da kuma sashi na karantar da sashi, wa ta'allumu ba'dihim min ba'din, da kuma sashi ya koya daga sashi. Wa kadhalika al-husul lil ajri al-kathir, haka nan tabbatuwar lada mai yawa, alladhi la yahsulu bil infiradi, abin da bai yiwa ta hanyar ɗaiɗaikun jama'a. Yanzu idan ka zo masallaci kai kaɗai kai sallah, daraja nawa kake da ita? Ɗaya. Amma idan ka zo cikin jama'a kai sallah, daraja nawa kake da shi? 27. Shine karanci. Shi yasa mutanenmu da ke zuwa Makka sai suka kasa fahimtar ina ne harami. Wasu sai kaga tsakanin inda masallaci yake zuwa masaukinsu da mugun nisa, sai ga mutum yana tashan bukar wahala wanda je harami sallah, bai san unguwar da yake zaune a ciki ma ba harami ce, saboda haramin yana da faɗi, yana harami ce. Aka nake kallon mutane, wanda da ya sayi takalmi ka gabe wuce kwana 7 ya mutu saboda tsaba ɗibar tafiya. Na ce a aini in ka ganna a masallaci can babba, na ce to mun yi alkawari da wani ne za mu haɗa a wajen. Ina fitowa daga abin nan ga masallaci don unguwar sai in shige in yi sallar juma'a ko la'asar ko magariba in koma. Wancan masallacin babba yana fin ragowar masallatan ne da abu guda uku. Na farko, kasaratul khuda, yawan takun zuwa masallacin. Na biyu, adadin jama'ar da ke taruwa a masallacin, babu inda za ka samu wannan adadin. To kun ga gwargwadon yadda jama'a suka haɗu wajen sallah, gwargwadon yadda darajar take ƙara ƙaruwa. Sannan na uku, babu sallar da za a yi ta azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba ko sallar juma'a da an gama sallah sai ka ji ana as-salatu alal amwati yarhamukumullah, za a yi sallar jana'iza. Dan ita Makka ba irin garin ku bace, duk wanda ya mutu kawai ɗauki gawarsa ya je ya binne ta, wallahi bai yi ba. In an maka rasuwa kawai sai dai ka buga waya, akwai hukumar da ta kafa mai kula da su, za su zo da mota su ɗauki gawar su je su kai ta a yi mata wanka, a ɗauke ta a kai ta harami a yi mata sallah. Eh, sai an auna gawan ma an ga mai ta ci ta mutu, haka kawai ta ci ta mutu, haka kawai ta mutu ko ba dalili. Eh, amma kai anan ina ruwan gwamnati da kai? Inda mutanen garin nan gwamnati wa mutum nawa suka mutu bata sani ba. Eh, a ba malam, Allah dai ya samu dace. Ila ghairi zalika min al-hikam, da wani wannan daga cikin hikimomi. Wa abaha subhanahu, Allah ya halatta al-bai'a wal uquda al-mubaha, siye da siyarwa da kulle-kulle wa'inda suka halatta, lima fiha, saboda abin da ke ciki, min al-adl, na adalci, wal hajatin nasu, saboda buƙatuwar mutane, ilaiha, zuwa gare ta. Wa harrama riba, Allah ya haramta riba, wa sa'iril uqud al-fasida, da sauran kulle-kulle na ciniki wanda suke batattu ne, lima fiha min az-zulmi, saboda abin da ke ciki na zalunci, wal fasadi, da banna, wal ibtina'in nasi anha, saboda cutar wadda ake wa mutane a cikin ta. Shi yasa kaga Yahudu sun yi fada da Annabi a Madina, saboda ko da ya zo ya samu suna da bankuna na riba sun yi ƙarfi. To kuma duk inda banki yake na riba, to tatsar jinin al'umma yake. Shi yasa zaka ga idan mutum 10 suka je suka ciwo bashin bankuna irin waɗannan namu, to cikin mutum 10 da ƙyar zaka samu tara za su iya, ɗaya zai iya biya, amma wallahi tara siya sababin kare wasu, saboda bashi ne babu Allah ba annaba a ciki. Saboda bashi akwai harkar taimako idan an bi ka'ida, to su kuma ba za su ba. Kawai ka'idar kawai ya za a yi kai a karya ka, shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. Wa amma at-tayyibati min al-ma'akali, amma abubuwan da suke masu daɗi ne na ci, wal masharibi, da sha, wal malabisi, Da tufafi, wal manaki, da aure, lima fiha min al masalih al khalqi, saboda abin da ke ciki na maslahar halittu, wa li hajatin nas ilaiha, saboda buƙatuwar mutane zuwa gare ta, wa li adam al fasadi, saboda rashin banna fiha a ciki. Wa harrama al khaba'is, Allah ya haramta ainihin wato datti kuma, min al Ma'qil, na abinci, wal masharibi, da sha, wal malabisi, da tufafi, wal manaki, da mai da aure, lima fiha min al khubus wal madarra, saboda abin da ke ciki na datti da cutarwa, ajilan wa ajila, nan duniya ko lahira. Fataharimuha himayatul lisani, idan Allah ya haramta abin da yake kabis ne, to haramta shi wato kariya ne ga bayi. Dan haka shi yasa a ƙarƙashin wannan wasiyanatul lahum, da kuma tsari ga bayan, la bukulun alaihim, ba wai ruwa ba ne gare su, bal rahmatun minhum, a'a, tausayi ne daga wajen Allah, bihim, ga su bayan, kama anna ata'ahu rahmatun, kaman yadda baiwar Allah gare su rahama ne ko faman uhu, hana warma idan bai ba su abu ba, shi ma rahmatun, jin kai ne. Da haka shi yasa za mu ga da Allah ya tashi sai ci ya turo annabi dan yi abu guda biyu: wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Shi yasa to a ƙarƙashin wannan ka'idar, duk wani abu sabo da zai zo yanzu, da wannan abin za a auna shi. Idan abin tayyib ne, yana da daɗi a baki, bai da cutarwa a jikin mutum, ya halatta a amfani da shi. Idan abin koda yana da daɗi a baki amma yana da cutarwa a jikin wa ɗan adam, to la ya juzu, bai halatta a yi mai ba a yi amfani da shi. Dan ka ce kana neman nassi komai sai ka samu an kira sunan shi, to aka ga wannan hauka kake yayi. Ko kuwa ko a zamanin annabi abin da nassi ya sauka ya kira sunansa ai ba su da yawa ai. Ƙa'ida kawai ake bayarwa. Misalu zalika anna inzal al-matar bi qadri ma yahtaju ilayhi al-ibad, wato saukar da ruwan sama, Allah na saukarwa ne gurgurdan yadda bayi ke da buƙatuwa zuwa gare shi, rahmatin minhu ta'ala, saboda tausayi daga gurin Allah. Fa idza zada bi haythu tadurru ziyadatuhu, to idan ruwan ya ƙaru ta yadda ƙaruwar ruwan zai cutar da bayi, to ai kana man'uhu rahmatun, kuma Allah ya hana ruwan ya wuce gurgurdan buƙata, ai shine rahama ai. Ko kuwa baka sha ganin ruwan da ake yi na ambaliya ma a shekara, idan aka tu ambaliyan ta je ta cinye gonakin mutane, yana faruwa ko bai faruwa? To inda za a kiwa turo wannan ruwan wanda zai zo ya cutar da gonaki, yanzu hana wannan ruwan ba rahama ba ne ga mutane? Rahama ga mutane ne. Saboda haka akwai abin da bayar da shi daga Allah rahama ne, hana shi ma daga wajen Allah shi ma ya zama mai, ya zama rahama. Wa bil jumlati, a dunkule, fa awamirur rabbi, abin da Allah ya umarni, qutul qulubi, shine kalaci na abinci, wa giza'uha, kuma shine wato karin kumallanta, wa nawahihi, duk abin da kuma Allah ya hana, to da'ul qulubi, shine cuta na zukata, wa sumuha, kuma shine gubarta. Idan kana jin ana abinci na zuciya, to abin da Allah ya ce ai guba na zuciya da kuma abin da yake cuta ne nata, abin da Allah ya hana. Wa kadhalikal mawarithu, haka nan abubuwan da ake gado, wal awqaf, da waqafi, wal wasaya, da wasiya, wa ma fi haɗa, abin da ke cikin ta, fi ma'anaha, a cikin ma'anarta, mushtamilatun kullaha ala ghayatil masalih wal ma'asin, ta kunsa akan wato kaiwa makura wajen maslaha da abubuwa mai kyau. Wala yumkinu dabtul hikami, baiwa a kiyaye, yumkin dabtul hikami, a kiyaye hikimomin da yasa Allah ya ce a yabu, wal masalih, da kuma maslahuhu, fi babin wahidin min abwabil ilmi, a babi ɗaya daga cikin babubuka na ilimi, fadlan an jam'ihi, ballatana kuma a tara su. Qala ibn al-qayyim, ibn al-qayyim ya faɗa rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. Ina so mu kai wannan gaban ne. Wa idza ta'ammalta al-hikmata al-bahira, idan ka lura da hikiman Allah wacce take ƙwararriya, fi hadha ad-din al-qawi, a cikin wannan addinin miƙaƙƙe, wal millati al-hanafiyya, da kuma wannan addinin da yake karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya, wa shari'atul muhammadiyya, da kuma wannan shari'a ta annabi Muhammad, allati la tanalu al-ibaratu kamalaha, wanda duk yadda dan adam zai iya yin magana bai isa iya faɗar kamalar musulunci ba, wala yudrikul wasfu husnaha, sannan sifantawa ba zai iya kaiwa makura ba wajen kyan addinin nan namu na musulunci.
Wala taktarihu uqulul uqala, sannan kuma hankalin masu hankali ba zai iya ainihin wato iyakan cewa ba wajen abin da addini ya kunsa. Law istama'at, ko da za ta taru, wa kanat ala akmali aqal rajulin wahidin minhum, ya kasance a ce waye mafi hankalin mutanen duniya a cikin mu, a cewa ne. To idan an ɗauko shi sai a mai da hankalin duk wani mutum a duniya zama irin haka. A ce ana ƙoƙari ne waɗannan masu hankalin su gano iya makwarar kyan addinin musulunci, ba za su iya ba. Ko fauqaha wa hasbul uqul kamila alfadila, sannan gwargwadon alqaha hankula kamila kamilallu cikakku, an adrakat husnaha, a ce ta riski kyan addinin nan na musulunci, wa shahidat laha, sannan ta shaida gare shi, wa annahu ma tsaraqa al'alama shari'atun akmala minha. Wannan duniyar wani abu bai taba afko mata ba na shari'a mafi kamala akan wannan na addinin. Wala a'azamu wala ajallu, babu mafi girma mafi buwaya. Fa fiha ash-shahid wal mashhud lahu, a ciki akwai mai shaida da wanda ake shaida a kansa. Wal hujjatu wal muhtajj lahu, akwai hujjar akwai kuma wanda ake yin hujja da shi. Wad dalil wal burhan, da kuma dalili da kuma hujja. Walam ya'ti ar-rasul bi burhanin alaiha, ko walau lam ya'ti ar-rasul, da a ce annabi bai zo ba bi burhanin alaiha da hujja akanta, lakafa biha burhanan wa shahidan ala annaha min indillahi ta'ala. Da ya isa mai zama hujja da dalili akan cewa wannan addinin daga wajen Allah yake. Wa kulluha shahidatun lillahi bi kamalil ilmi, saboda dukkan ta tashi daga Allah da cikar ilimi, wa kamalil hikima da cikar hikima, wa si'atir rahama da kuma yalwar rahama, wal birri da kyautata, wal ihsani da shi da da'a da alheri da kyautata, wal ihatati da gamewa bil ghaibi wa shahada da sanin abu da ɓoye, wal ilmi bil mabadi'i wal awaqibi da sanin abu fara shi da kuma ƙarshen shi. Wa annahu min a'zami ni'amillahi allati an'ama Allahu ko allati an'ama biha ala ibadihi. Wannan addinin tana daga cikin mafiya girman ni'imomi wacce Allah ya yi ga bayinsa. Fama an'ama ala ibadihi ni'matan ajalla min an hadahum laha. Babu ni'imar da tafi mafi girma irin Allah ya shiryar da kai zuwa ga addini. Shi yasa idan mun shiga aljanna, Allah ka sa muna ciki, nasu ce wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wadiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu ga wannan. Ba za mu iya sha mu shirya ba in banda Allah ya shiryar da mu. Waja'alahum min ahliha, sanan ya san su yasu daga cikin mutananta. Wa man irtadahum la, sanan yana daga cikin wanda ya yarda gare su, wanda suka wa mimman irtadahum, yana daga cikin wanda ya yarda da su, laha gare ta, wartadaha lahum, su kuma suka yarda da ita. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Allah ya yi mai baiwa ga mu'minai. Idan an ce mannu shine ai maka alherin da babu yadda za ka iya biya, shine mannu. An fahimta ai? Shi yasa a waccan ayin ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama. Allah ya ce tabtaguna ardal hayatid dunya fa inda Allahi maganimu kathira. Sai ya ce kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Kuma haka kuke da, sai Allah ya yi muku mannu, ita ce baiwar da ba za ku iya biya ba. Eh, shi yasa Annabi Yusuf a can lokacin da ƴan uwan suka ce qalu a innaka la anta Yusuf, qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina. Allah ya yi mana me ya mana baiwar da ba za mu iya biya ba. Shi yasa can ya faɗa ya ce awalaysa Allahu a can Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce walaqad mananna alayka, mun maka baiwa a wani lokacin da ba za ka iya biya ba. Haka Allah ya ce walaqad mananna ala Musa, mun yi baiwa ga Annabi Musa da Haruna wacce ba za su iya biyan ta ba. An fahimta yau? To an mana alherin da babu yadda za a yi iya biyan wannan alherin, ba zai yi ba. Allah ya ce laqad manna Allah, Allah ya yi baiwa alal mu'minina ga masu imani. A yaushe? Id ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da ya turo manzo daga cikin su. Yanzu nan cikin mu nawa maka ba Allah ya aiko Annabi Muhammad? Nawa aka bashi?
Ba wanda ya ba Allah ko sisi. Ganin damarsa ne kawai ya aiko annabi. Sannan da ya tashi aiko shi, sai da ya ziba wanda ya fi kowa a cikin annabawan sannan ya aiko. Shi yasa ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Da haka fi'ilin manna ya munnu idan ya zamanto mazdarinsa shine mannan, to gori kenan. Amma manna ya munnu minnatan shine baiwa. An gane? Alfazazi ya kawo duka waɗannan kalmomin guda biyu. Ya ce a tubusiru an ga basira ta karkaza. Sai ya ce sadaya rasulullahi fauqa, sadaya rasulullahi fauqa hamada za. Sai ya ce idza shi'a minhu alkhairu lam yan'a an idza. Sai ya ce badi'us sadaya fa huwa bazlun wala adha. Sai ya ce wa mannun wala mannu. Bai wa mannun, annabi zai maka bai wadda ba za ka iya biyan shi ba. Wala mannun kuma ba zai maka gori ba. Ko kuwa? To an kaga kalmar mannu a Qur'ani sai ka duba. Akwai manna ya munnu mannan shine gori. Shi yasa Allah ya ce la tubdilu sadaqatukum bil manni. Ko kuwa? Shi yasa Annabi Musa ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il yamunnuna alayka an asal qul la tamunnu alayya islamakum. Ko kuwa? To wancan kaga manna ya munnu minnatan baiwa, manna ya munnu mannan gori, gori shi kuma ba shi da kyau. Ko kuwa? Da kawa mutum abu kame gori to ka bata. Ka ce to shi wannan in banda muna ba shi zakka da yanzu bai bar garin nan ba. Yatlu alaihim, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su daga duk wata ɗabi'a mara kyau. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su alqur'ani da kuma hikima, ita ce sunna, abin da qur'anin ya kunsa na ma'ana. Wa in kanu min qablu, ko da yake wato wannan in din al-mukhaffafa ce min al-thaqila, wa innahu lalle yadda al'amarin yake, kanu wa'annan mutanen da alqur'ani ke magana akan su sun kasance min qablu, kafin Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyane. Da haka min din wacce aka ce qablu an tsinke ta daga idafa ne. Wa in kanu min qabl irsalihi ne, sai aka tsinke irsalihi sai aka ce min qablu lafi dalalin mubin, kamar lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. An gane? Allah ya sa mu dace. Summa atala al-kalam rahimahullahu ta'ala, sannan sai ya tsawaita magana, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wannan shine. Da haka wannan baitin da ya faɗa ya ce addinu mabniyun alal masalih, shi addini ana gina shi akan maslaha ne, wajen janyo amfani da kuma tunkuɗe mai amfanin. To ƙa'ida ta gaba ita ce za ta yi magana idan abubuwa suka haɗu masu kyau, wannan yana da kyau, wannan yana da kyau, wannan yana da kyau, amma kuma ba za su yi ba lokaci ɗaya. Idan abubuwa suka haɗu, wannan ba shi da kyau, wannan ba shi da kyau, wannan bai da kyau, kuma ɗaya daga cikinsu dole su ya faru, yaya za a yi? Dole kaga su ya zama akwai ƙa'ida. To in an samu lokaci watakila an yi karatu an jama shi kenan, akwai karatu an jama. To Malam Usman ya ce babu. Da haka iya abin da za mu iya karantawa kenan yanzu, mutane sai su yi haƙuri. Karatu za a ci gaba da yi har sai mun mutum Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Saboda haka mutane su ja layi su tsaya nan, in Allah da ran da din na dawo daga inda na tsaya za mu ƙarasa, sannan za a ɗauko wani abu za a karanta, za a ci gaba da yi ne. Karatu ba ƙarewa zai ba sai mun mutu ana yin in Allah ya yarda. Sannan wani karatun raba shi biyu za mu yi, akwai wanda za mu yi shi nan kamar yadda aka gani, akwai wanda a masauki za mu dinga yin shi karatu na zaure da ɗalibai, a ɗauki wani littafin a tasa shi da gudu sai an kai shi ƙarshe. Haka za a ci gaba da yi. Ba mu da aikin yi sai wannan, kuma shi za mu ci gaba da yi da izinin Allah. Kawai abin da muke roƙo daga ‘yan uwa su roƙan mana Allah, Allah ka azarta mu da yin abin nan dan Allah. Wannan shine abin da muke roƙo kawai. A dan haka abin da na yi na dai Allah ka samu haɗa aladan, wanda kuma na yi kuskure to Allah da annaba sun barranta da shi, zalal ne kuma Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.